Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A yau ina tafe ne da koyarwa akan yadda za ka daidaita launin hotuna daban-daban da yadda kuma za su yi cuɗanya da labulen baya zama tamkar kamar a waje ɗaya aka ɗauki hoton. Saboda haka a kasance tare da mu.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa, da na sani ba ta maganin komai.
Barka da dawowa. Larai tana cikin damuwa. Shin wa zai fidda ita? To postan da muke so mu haɗa a yau kenan. Bugu da ƙari, zan nuna maka maki ko kuma ce maku yadda za ku yi sayayya a shagonmu na malamingida.com. Shin me muke saidawa? Muna saida ingantattun kayan alatu ne da zai bunƙasa aikinka, wanda cikin farashi mai rahusa za ka samu. Albishirinku, yawancinsu ma kyauta ne, kuma zan nuna muku yadda za a yi. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, bari in ɗau hotona na je wannan lungu domin mu fara aiki gadan-gadan. To kamar yadda muka sani, kamar yadda muke duban fuskar na'urata, na riga na kunna Corel Draw, na ba da sunan aiki wato Larai cikin damuwa, sannan kuma ga ita allon da nake so yin aiki a kai. To kamar da muke iya gani tana nan tsayayya. Idan kuma kai tsohon ɗalibinmu ne, to za ka san da cewa akwai inda ake kwantar da ita wato a landscape, sannan kuma da inda ake miƙar da ita a tsaye wato portrait. To a gurguje wato zan kawo hotunan da zan yi amfani da su. Bari in ce Control I, wato zan importing, zan iya kuma zuwa ta nan wato file in ɗauko. To zan ɗauko wannan hoton kamar da muke iya gani a nan. Bari in ɗauko wannan PNG, sai in ɗauko in ja, sannan zan koma in sake cewa Control I wato domin kawo hoto na biyu da nake so in amfani da, sai na ce Control I, sai na ɗauko hoton wannan, sai na ce import. To bari in ajiye a nan, zan ja in ajiye a nan, sannan zan ɗauko wato hoton Larai. To sai dai domin gudun lokaci kawai ina so nuna muku yadda na cire wannan background ɗin cikin sauri a Photoshop. Kamar da na sha faɗi, ni ina son Corel Draw sosai, amma inda ta cire background ne nakan je Photoshop domin sun fito da wata sabuwar wato feature da za ta iya duban abu ta gane menene wannan abun, sai ta cire background. Saboda haka bari mu nuna muku su yanzu yanzu sai mu ci gaba da aiki. Idan na zo ni nan wato Photoshop ɗina, kamar da muke gani na riga na kawo hoton Larai a Photoshop. Na zo ni nan za mu tada cewa akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu. To wannan na huɗun shine ake kira object selector. To idan na zo ni kawai zan ja in yi shinge ne, sai in ja, bari in zo ni nan sai in shinge Larai. To kamar da muke gani na shinge Larai, wato ita na'urar ta dubi siffan ta gane cewa Larai ne a wajen, sai na ce Control X. In na ce Control X wato za ta tsame hoton Laren sai ta bar background ɗin. Idan na zo ni sai in ce Control V domin ta sake yaɓa min hoton Larai a kan wannan background ɗin. To abin da zan yi cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba shine zan zo ne nan sai na ɗauko background ɗin sai na sa a kwandon shara domin a banne kawai da hoton Larai. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba zan zo ne nan image sai na ce export, sai na zo export as. To dole ne in bata a PNG dai in dai ina son hoton baya. Don a kula, idan ka zo ka nan za ka fara ganin ta a JPEG ne, JPG. To sai ka danna Sai ka zo wannan a kifiyan ra'ayi da ke gefe, sai ka danna, sai ta baka PNG. A yayin da hoton take towa, kada mu manta duk wani hoton da kaga akwai wani raga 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 kamar yadda muke iya gani a nan, wato yana nuna mana cewa tana nan tamkar kamar gilashi ne, ma'ana duk wani abin da za ka sa a baya za a iya hangowa ta bayan wannan hoton. Saboda haka sai mu ce export. To a nan za ta nuna mana ina ne za mu sa. To dama tun da a nan muka ɗauko folder ɗin, bari in ba da suna in ce Lare, sai na ce save. To tun da mun kammala da Photoshop a daidai wannan lokaci, bari zan rufe Photoshop domin in dukufa gadan-gadan. Na'urar tana tambaya na ko ina so in saving wannan aikin don in sake dawowa gobe. Zan ce a'a, nan kuwa na gama abin da nake son yi da ita Photoshop. Saboda haka cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, bari in zo ni sai in ce Control I domin in shigo da hoton Lare, wato mara background. Kamar da muke gani, ga wanda ke da background, ga mara background. Sai in danna, sai in ce import. To a nan cikin sauri ba tare ɓata lokaci ba, na'ura za ta kawo mana nan, sai mu ajiye. To domin mu samu zaɓi mai kyau, za mu iya tada cewa duk da cewa fa mun ga ga hoton yana nan, amma kuma za mu tarar da akwai wannan mariƙan suna nan a nan gefe-gefen. To idan na zo ni ina son zaɓi wannan hoton, kamar in na zo ni nan, to zai nuna cewa tamkar ɗin ita ɗin ne na zaɓa, don kuwa akwai sauran ɓangaren hoton a nan. Saboda haka idan muka zo mu nan, sai mu zo mu shafin wato ko nan, wato shape, sai mu ɗauko, za mu tarar da cewa ya fitar mana da wannan layi. Sai mu zo mu riƙo bakin kifiyan nan, sai mu kawo nan, mu ɗauko nan shi ma mu riƙo mu rage, sai mu zo mu nan, sai mu zo mu nan. To sai a kula kar a zo haka domin zai yanke hoton, sai mu ɗan daidaita. Manufan shine a samu dai wuri da za a samu fili, saboda in ka zo zaɓi ba za ka man ka zaɓi ɗaya a maimakon ɗayan ba. Sai na zo ni nan sai in ce pick tool. To kaga yanzu in na zo ni nan ban zaɓi kowa ba sai wannan, don ita ma faɗin hoton tata wato iya fegin a nan ne. Sai in zo ni nan, sai ita ma in daidaita, in zo ni nan in daidaita. Sai in zo ni nan shi ma in daidaita, sai na koma kifiyar ɗauka. To shi ma kazalika a wannan shi ma za mu iya mar, duk da cewa shi bai da faɗi da dama, bai da faɗi fegi, ma'ana bai da fegi da yawa, amma dai za mu iya yi. Sai mu zo mu nan, sai mu zo mu nan, sai mu janyo haka. To sai mu ce mun kammala. To kamar da muka sani, domin mu fahimci abin da muke so mu yi, za mu je mu wato website ɗinmu na Malamin Gida domin mu sauke wannan hoton poster da muke so mu yi aiki da shi. Saboda haka bari mu ziyarci shagonmu. To kamar da muke iya gani, haka ne a fuskan ita website ɗinmu take, sannan kuma muna daɗa bunƙasa yanayin kyanta. To a gurguje za mu zo mu wato shago. To idan muka zo mu shago, za mu tarar da abu makamancin haka, sannan kuma za ka zo ka tarar da cewa mun zuba ababai da dama. Wannan muna tafiya sannu a hankali ne. To don ƙara wato yanayin fahimta na musamman, mun sa wato na'ura da za ta canza komai da kake gani a ita manhajarmu zuwa harshen Hausa. Misali, idan na zo ne nan, za mu ga an ce English, sai mu ce a harshen Hausa. To idan muka ce harshen Hausa, to kusan komai zai zama harshen Hausa don kyakkyawan fahimta. Saboda haka so muke mu yi amfani, yau za mu yi amfani ne da wato labulen hayaƙi guda 10 da muka sanya, wanda kuma ₦1 ba za ka biya ba. Saboda haka in muka zo mu sai mu danna, sai mu ce add to cart. To idan muka zo muka ce add to cart, sai mu sake zuwa duba cart. To idan muka zo mu za mu tarar da cewa gashi fa ya nuna mana cewa hayaƙi a BG, sannan kuɗi farashi Babu biya, yawan guda nawa ne, sannan kuma kawai dai ga su bayani jimla da dai sauransu. To sai mu zo nan sai mu ce ci gaba zuwa wajen biya. Idan muka zo, za ta kamo wannan shafin. To abin da yake faruwa a nan shine za ka sanya suna da sauransu domin ita na'urar za ta baka receipt cewan ga abin da ka saya. Bugu da ƙari, idan baka da account, bayan ka gama cike-ciken nan za ka zo ka ce create account in har baka da shi. Sannan kuma saboda wato sanin adadin mutanen da suka ziyarci website ɗinmu da dai sauransu, kada mu manta cewa nan kamfani ne kuma muna biyan haraji wa gwamnati, don duk abin da ka sayar ya kamata ka biya haraji. To abubuwan da za ku saya da na kyauta da wanda ba kyauta ba, ita na'urar za ta nuna cewa wannan fa ba a biya naira 1 ba, saboda haka ba za mu biya haraji a matsayinmu na wato kamfani ba. Saboda haka bari mu ci gaba, sai in zo ne nan, to sai in rubuta dama wannan akwai bayanai a kaina dama. Idan kai so ɗaya browser ka za ta iya wato ci gaba da sauran. To idan na zo ni kana da in ka ga dama, in har baka da account ɗin, wato yana da kyau ka zo ka nan ka ce ka create account. Sai mu zo mu nan sai mu ce place order. To idan ka ce place order ɗin nan, nan take za ta garwaya. Idan ta garwaya za ta miƙo mana abin da muka saya ɗin, sai mu sauke mu kama aiki da ita gadan-gadan. To kamar da muke iya gani yanzu mun gama check out, za mu tar da cewa an nuna mana ciwon fa a gashi fa sauƙewan sauran guda 10, kuma zai nuna mana lokacin da sauƙewan zai ƙare. Ma'ana za ka sauƙe guda 10 kuma a tsakanin ranar da ka yi zuwa ranar da sauƙewan za ta ƙare. To a nan muka zo mana sai mu ce za mu sauƙe. Idan muka danna za mu tarar da cewa ta fara sauƙewa. To idan har kana amfani da wato Chrome, a duk lokacin da kake sauƙe abu za ka iya danna abin da ake kira control da harufan nan ta J, wato harufa ta ja kenan da Hausa. To idan muka zo mu nan za mu tada cewa a nan wato tana wato sauƙewa. To ya kai nauyin MB 142 ne, domin kuwa masu ƙarfin gaske ne wanda ko da za ka yi fanka-fanka posta ne da su, kyan wannan kayan alatun ba za su ragu ba. Saboda haka idan muka gama sauƙiya za mu dawo mu ci gaba saboda mu yi amfani da lokaci yadda ya kamata. To a halin yanzu mun gama downloading, za mu dukufa mu je mu sashin download ɗinmu domin mu ci gaba da aiki. Idan muka zo mu bari in danna Windows da harufa nan ta E domin ta buɗe min sassa na na'urata. Idan na zo ni sai na je ni download. Idan na zo download zan tarar da ga abin da muka sauke yanzu, sai mu yi right clicking, sai mu gangaro nan inda aka sa WinRAR, sai mu ce extract to hayaƙi. To za ta fito mana da, za ta kunce wannan abin da ke cikin wannan zip ɗin, sai ta buɗe folder ta zuba mana duk abin da ke ciki a wannan sabuwar folder ɗin, sai mu ce extract. To a nan zai fara kunciya kamar da muke gani, zai zo ajiye mana wannan folder ɗin idan ita WinRAR ɗin ta kammala. To kamar da muke gani ga wato folder na hayaƙi, ka sake buɗe sai ka sake gani 10 smokes background. To ga backgrounds ɗinmu da za mu yi amfani da su. Saboda haka yanzu bari in zo ne nan wato Corel Draw, sai na zo shafin tsiffa mai dungu huɗu, sai in tagwayen caka domin ta fitar min da tsiffa mai dungu huɗu da ke nan daidai da allon tamu. Sai mu zo mu yi double click, za mu tada cewa ta riga ta kawo cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Sai mu ce control I domin mu shigo da wannan labulen tamu. To bari mu je mu download, sai mu zo mu hayaƙi, sai mu sake zuwa hayaƙi har sai mun gansu. To kamar da muke iya gani ga sunan kala-kala, amma bari in zaɓi wannan.
Sai na ɗauko mun ajiye. To abin da zan yanzu shine zan wato right click, sai in zo in ce power clip, sai in sanya ta a cikin wannan tsiffa mai dungu huɗu. To kamar yadda muke iya gani, za mu iya right click domin mu zo mu wato don mu editing don aikin. Za mu iya zuwa nan mu ce edit power clip, sannan kuma za mu iya zuwa nan ma mu ce edit, duk ɗaya ne. To bari mu zo mu nan sai mu ce edit power clip. To zan zo nan domin in ƙara girman domin ta cike min a wannan wurin, sai na ce finish. Idan na kammala, kada mu manta cewa tsiffan mai dungu huɗu tana da shinge baƙa. To in muka zo mu nan sai mu yi right click a nan, to za ta cire wannan. To a duk lokacin da ka yi right click baka zaɓi abu ba, na'urar ta ce shin da wa kake yi, dan ban fahimci abin da kake nufi ba. To yanzu sai mu ce mu close, sai mu zaɓi tsiffa mai dungu huɗu kafin mu zo mu cire wannan shingen. To a nan za mu zo mu sai mu ɗauki hoton Larai, sai mu sanya a nan. Sannan sai mu ɗauko hoton wa'annan mahasada, sai mu sanya a nan. Kamar na riƙo hoton Larai ne maimakon, sai in kawo wannan. Sannan sai in ɗauko hoton wannan, sai in sa a nan. To dama idan kana abu makamancin haka, dole ne ka ma'ana ka daidaita hoton. Yanzu da muka sa Larai mun sa ta girma, sai su kuma sai muka sa suka ɗan ƙanƙance kaɗan. To hakan yana nuna cewan kaman fa ita tana gaba ne, su suna baya. To yanzu bari in ɗan ƙara hoton nan in daidaita da na, bari in ɗauko wannan, zan ƙara girman hoton. To bari na ɗauki, bari in kula wajen ɗauko hoto. A duk lokacin da kake so ka zaɓi abin da ke ƙasa, to sai ka danna Alt, sai ka danna, to wato zai je baya, wato ba ke nake so in zaɓa ba. Sai in zo in daidaita abin da nake son daidaita. Bari in ce Alt, sai in sake zaɓen abu da ke baya, sai in amfani da wato arrows ina domin in ko soko da shi ƙasa, ko kuma in tabbata cewa na riƙo inda yake da kyau, tunda ga shi nan a nan, sai in kawo shi nan, sai in bari a haka. To kamar da muke iya gani, da zaran ka ga hotunan nan ka san daban-daban ne. To idan muna so mu sa su yi wannan cuɗanyan, shin ya za mu yi? A nan wajen za mu iya ɗauko wato tsiffa mai dungu huɗu domin mu rufe ƙafafun nasu. Bari mu sa mu ɗauko hoto baƙi, wato launi baƙi. Sannan shi wannan hoton sai mu ce power clip a cikin ita tsiffa mai dungu huɗu. To kamar da muke gani, an yi ba a yi ba, don kuwa dukkansu suna waje ne. Saboda haka bari in shinge dukkansu, sai na yi right click, sai su ma in tsukar da su a cikin wannan tsiffa ɗin. To yanzu haka suna ciki, sai dai ba za mu sani ba sai mun zo mu nan sai mu ce edit, za mu tadda su a ciki. To sai mu ɗauko wannan tsiffa mai dungu huɗu baƙa, sai mu yi right click, sai mu ce order, sai mu kawo ta to front of group. To mun sake dawo gidan jiya. To a yanzu ne za mu fara wato canje-canjen launin domin su yi kama tamkar su ne a background ɗin. Bari in sauke wannan. To sai in zo ne nan, za mu fara da ita asalin labulen baya. Idan muka zo labulen baya, sai mu zo mu effect. Idan muka zo mu effect, sai mu zo mu adjust. Idan muka zo mu adjust, sai mu zo nan akwai wani abun da ake kira level. Shin menene level? Level wato wata siddabaru ne ko kuma yanayi ne wanda ita na'uran za ta sa abin da ke da haske ta daɗa yin haske, abin da ke duhu ya daɗa yin duhu. Wato su ne manya-manyan sirrin wato color grading da kuma color correction. Sai ka ga fim ɗinka ya bambanta da yanayin ita rayuwa kanta. To a nan za mu tar da ciwon gashi nan, ita wannan level ɗin tana ƙunshe ne da abu huɗu.
RGB ma'ana da ja da koriya da bula a haɗe, wato idan ina ƙara duhun, ina ƙara duhun da ja da koriya da ruwan bula a lokaci guda. Idan kuma ina ƙara hasken, ina yi kazalika. Sannan kuma zan iya zuwa in zaɓi wato koriya daban, ja daban, ko kuma ruwan bula daban. Domin mu fahimci abin da nake nufi, bari in aikata. To idan muka dubi ita background ɗin, idan na zo na ɗauko wannan ƙafan, da zaran ina kawo ta ciki, za mu tarar da cewa yana ɗan daɗa duhu kamar da muke gani, ka gani yana ba mu kamar hadiri hadiri. Idan muka zo mu nan, ina kawowa ciki, hayaƙin ne kawai zai daɗa, wato daɗa fitowa da hasken da ke baya kamar da muke iya gani. To idan ina so wannan background ɗin ta yi wani wato koriya koriya, zan zo ni nan ne sai in zaɓi wato green. Idan na zaɓi wato koriya, to ko in hannun dama ko in hannun hagu, to ko za mu tarar da cewa koriyan tana daɗa ƙaruwa ko kuma tana raguwa. To bari in fara zuwa hannun dama mu gani. To kun ga wato hoton ta, wato wannan hoton ya koriya. To bari in ɗan kawo shi haka, sai na bari a haka. To zan zo hoton Lare, ita ma sai na zo ni sai na ce effect, sai na zo adjust, sai na zo ni levels. To idan na zo ni, zan jira na'urar za ta kawo min wannan, sai na zo ni nan sai na sake, wato yanzu ina na bai ɗaya kenan tukuna, sai na ɗan haka dan hoton ta ɗan duhu. Idan na zo ni nan sai in kamo na mai yin haske don ya daɗa fidda kamar da muke iya gani. To yanzu zan koma wajen sashin koriya domin in daidaita hoton na ya kama da labulen baya. Sai in zo ni nan sai na ce green. To idan na zo ni sai na zo ni nan ɗan fara ɗan motsi. To mun ga abin ya ɗan fara, ta fara ɗan zama koriya koriya. To sai in zo wajen wannan mai bindigar, ita ma sai in mata haka, sai na zo ni sai na ce adjust, sai na zo ni level. To sai na yi mai bai ɗaya, sai na zo ni nan in ɗan ƙara hasken hoton. Idan na kammala sai in zo ni wato mai koriya, sai ita ma in yi hannun dama kaɗan. To mun ga a nan za mu lura da cewa hoton ita wannan da na Larai sun fara zama abu guda. To sai in zo wajen wannan shi gayan shi ma, sai na zo ni in ce effect, in zo adjust, sai in zo levels, sai in zo ni nan sai in daɗa sa ya duhu, sai in zo ni nan sai in ƙara sa wasu ɓangaren jikin shi ya daɗa haske. To sai in zo sashin wato koriya, to sai in hannun dama. To a nan in muka lura za mu tada cewan shi ma ya yi kama da su a nan wajen. To idan na rufe na ce to finish, zai kife, zai rufe wannan abubuwan da dama ba ma gani kamar da muka sani. To yanzu idan muka lura za mu ga cewan mun samu poster da yake nuna alamun kusan komai iri ɗaya. To a nan ne za mu samu zarafin mu yi rubutu, sai mu ce Larai. Bari in ƙara girman rubutun namu. Sannan za mu iya zuwa nan sai mu zaɓi alƙalamin na'ura. Kada mu manta mun sanya alƙalamin na'ura masu ɗimbin yawa kyauta a website ɗinmu, ka je ka kayan alatu ka sauke. Sannan kada mu manta waɗanda suna nan a barade da jarumai akwai nasu ta daban. Amma ba dole ba ne dole sai ka yi rajista ba, so muke ka gwada da na kyauta. Idan haka kana so ka daɗa bunƙasa yanayin ayyukanka sai ka shigo barade. To a nan zan zaɓi wato wannan, zan dubi abin da zan ga ya fi mun kama da yanayin da halin da ake ciki, sai in zo ni sai na zaɓi wannan.
To ɗora a nan ya nuna min alaman cewan fa ba a iya ganin sauran abubuwan. Bari na ce farin launi. Idan na zaɓi farin launi, zan iya wato sanya mata inuwa, wato shadow, domin a iya fahimta, a iya ganin karatun da kyau. To domin in daɗa sa a ga wannan inuwan da kyau, za ni zo ne nan wajen sai na ƙara. Idan na daɗa ƙara, bari in daɗa ƙarawa har sai na ga ya mun daidai yadda nake so. So yanzu na sa Larai, sai in sa a cikin damuwa. Bari in sa cikin, sai na kawo nan, sai na ba da farin launi, sai in ƙara girma. To sai in zo ni wannan zan iya sa wato control da, wato don in samu guda biyu, sai in sauke ƙasa, sai in zo ni sashen haruffa, sai na sa damuwa. To bari in zo kifiyar ɗauka domin in daidaita a wannan rubutun. To bari in daɗa matsowa kusa domin in ga ya zan yi da a halin da ake ciki. Kamar misali nan zan zuwa in nemi wani alƙalamin na'ura kamar yanzu su flexo ɗin nan da su, yawwa, to ga wannan. Bari in zo ni nan, in zo ni nan. Bari in daɗa kawo, bari in sauke wannan, sake kawo nan, daɗa sokowa. To nan sai in sa, bari in nemi gwal, sai in saka wannan shine ruwan gwal, dan dai a samu wani abun da zai ɗan bambanta yanayin. To a nan zan iya wasu 'yan rubuce-rubuce na. Kamar da muka sani, muna so mu ga duk abin da muka zana ya ɓullo, sai mu danna F4. To mun samu tamkar kusan komai da komai kenan. To akwai yanda ake daɗa dafawa don ya daɗa fita kuma da kyau. To ina so ne a yayin da zan yi wannan siddabaru ɗin ya zamanto duk abin da na yi ya shafi dukkansu. Kada mu manta za mu iya wasu rubuce-rubuce a nan. Misali muna so mu sa sunan jaruman a nan, sai mu sa a'a Larai, mu sa waye, mu sa waye dai, kamar yadda muke iya gani a sauran shirye-shirye ko kuma ce na fina-finai. Har yanzu ina son jawo hankalin masu koyo mu guji rubutu, mu kawo rubutu har dungu nan, har dungu nan, mu ɗan ba da tazara don kuwa ido ta san da za ta daidaita a wuri. Domin kuwa idan har ka sa a rubutu ya zo dungu sosai baka ba ido tazara ba, akwai yanda abun ya ka iya zama wani iri. Misali kamar da muke iya gani haka, baka ba ido numfashin wato hangen abu yanda ya kamata ba. To idan muka rage zai fi armashi. Sannan kuma idan aka je yanka a gidan wato yankan takardu da sauransu, kati, to za a iya samun akasi sai a cire rubutu. Kaga sadarwar da kake so ka bayar ba a samu ba. To idan kuwa muna so mu jera komai ya zamanto a daidai wa daida, za mu iya zuwa nan. Idan muka kewaye dukansu wato rubutun, sai mu danna harufan nan ta ca, wato sai haɗo su a gu guda, sai mu ce control G domin mu sa su zama ƙungiya. Sai mu ce to tunda ku kun zama ƙungiya yanzu, kamar idan na ɗauko wannan, na riga na ɗauko dukansu kenan, sai in sake dawowa haka. Sannan kuma idan ina so in daidaita wannan rubutun su ma su zama suna tsakiyan wato allon namu, sai mu zaɓi rubutun, sai mu danna shift, wato ku wa'annan rubutun ku bi, wato ku bi shine wannan shift ɗin da na danna, sai in zaɓi fuskan allon nawa, sai na danna harufa ta C. To ya daidaita rubutun. Ba wuya ba za ka hango da kyau ba, amma bari in sake kai ta waje ma ga baki ɗaya domin ka fahimci abin da nake nufi. Sai na ce shift, sai na danna wato allon tamu, sai na danna shift, zai kawo ta tsakiyar ita allon tamu.
To yanzu bari na ce Control E domin ina so in maida ita ta zama wato hoto, sai in ce Lare cikin damuwa, wato a download ɗinmu, sai mu ce export. To idan muka yi export, zai sake kawo nan shafin da za mu ga wato RGB. Sai mu ce OK. To bari in sa plus a nan don in yi sabuwar aiki kenan, ko kuwa na iya zuwa nan ma sai in ƙara wani sabuwar shafi, plus, sai na Control I, sai in danna Control I, sai in zo download. To za mu ga ga hoton da muka yi exporting, sai mu danna enter. To idan muka yi yanzu, muna so mu sake color grading ɗin domin mu yi wato na bai ɗaya, wato duk abin da nake ma mutum ɗaya ina yi duka har da rubutun. Sai in zo ni nan, in na zaɓi hoton sai in tabbata na zo nan, sai na zo ni adjust, sai in zo ni level. To idan na zo ni level, idan na zo ina buɗe nan gefen, za mu tada cewa komai yana shafan wato ga baki ɗaya postan kenan, kamar da muke iya gani. To za mu ga ya yi wato zurfi, launin ya fito kankat. Sannan sai mu zo mu nan, sai mu sake ja domin ya daɗa haske. To za mu ga cewa hoton namu ya fito ras yanda ake buƙata. Saboda haka a nan ne za mu iya cewa to mun gama dafa duka, za mu iya kaiwa a je a yi printing. Kada mu manta, bari in sake koma ita wannan aikin. Duk da cewa muna ganin cewa yanzu ga koriya, ko ba haka ba, domin mu fahimci wato da sashin ja da ta wato ruwan bula, bari in ce ja. Idan na zo ni ina garwaye wannan ta hannun dama, za mu ga yana kawo ɗan jaja-jaja. To kaga a koriyarmu tana nan, amma mun ɗan ƙara ja kaɗan. Sannan idan muka zo mu sashin wato ruwan bula, za mu zo mu sake wani ɗan dame-dame a nan, mu ga abin da zai sawwaƙa. Idan ta nan gefen bai yi ba, sai mu koma nan hannun dama. Wato kaga yadda abin yake daɗa canzawa, wato launin koriyarmu na nan, jan mu tana nan, sannan koriyarmu tana nan. To a nan dai zaɓi ya rage taka. Saboda haka ina fatan an fahimta. Yanzu daga nan za mu iya zuwa mu ce Control E domin mu exporting ɗinta. Amma idan muka ce za mu ce export, don kuwa muna da wanda dama dahuwar farko, ita na'urar za ta ce za ta replacing. To sai mu ce a'a, sai mu ɗan sa damuwa, sai mu ce 2, mu samu dai abin da zai bambanta wancan sunan da wannan, sai mu ce export. Idan muka yi export, za ta nuno mana a nan kamar da muke iya gani, kaga MB 11 ne, sai mu ce OK. To idan muka zo mu za mu buɗe postan mu domin mu kai wajen da za a mana printing. To wannan darasin ta ɗan ja lokaci, amma ina fatan an fahimci wani abu. Saboda haka abubuwan da muke sanya a cikin shagunanmu domin aikin kai daɗa yin kyau, abu ne wanda muna ɗaukan lokaci mu samo masu tsada, sai mu zo mu sauke muku. Saboda haka, shin menene bambancin shafin Jaruman Malamin Gida da na Barade? Wato akwai wasu koyarwa ta musamman da za mu na yi muna sakawa. Idan har baka biya ba, ba za ka samu shiga wannan aji ba. Don kuwa abin da ya sa kuka ga mun fitar da wayannan abubuwan, ko ina akwai ajujuwa, ko ina akwai tsari, kuma idan aka bi wannan tsarin za ka samu, za ka cimma burin abin da kake so. Don kuwa abin da muka sani shine a rayuwa ta ɗan adam ba kowa ba ne yake darajanta abin da yake samu kyauta ba. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, muke fatan za mu sake haɗuwa a wani darasi. Kuma kada mu manta, idan har ba ka yi subscribing ba, ka sake wato ko kuma ce ka yi subscribing, ka bayyana ma abokanka cewa fa akwai wajen gina da kuma kama sana'a a malamingida.com. Don kuwa ita malamingida.com makaranta ce ta matasan Arewa. Na gode.